فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin 5 ga watan 9 watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1444. Yau ita ce ranar 27 ga watan uku shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, a jiya mun tsaya ne ƙarshen aya ta 250 a cikin Suratul Baqara. A yau insha Allahu ta'ala muna aya ta 251, faɗin Allah ta'ala: fahazamuhum bi iznillahi wa qatala Dawudu Jalut.
بسم الله الرحمن الرحيم. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض على ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora akan wancan labari da ake bayarwa, wato labari na Ɗaluta, sarki Ɗaluta kenan ko? Abin da ya faru tsakaninsa da jama'arsa, wanda wannan sarki Ɗaluta Allah ya bayyana da shi ne a zamanin wannan azzalumin sarki da ake cewa Jalut. To mun ji yadda suka nema da kansu a tada musu shugaba, kuma aka tada shugaban, suka ja daga, suka yi tirjiya, suka karɓa da ƙyar. To daga baya abin da ya gudana ya gudana, da ke tabbatar da cewa zaɓin Allah shine mai shine zaɓi. To yanzu gashi an riga an ware sojoji, an zo inda za a yi tankaɗe da rairaya. Ko? Me ya tankaɗe da rairaya? Allah ya ce zan jarabce ku da wani kogi, wanda ya sha a ciki baya cikin wannan tafiya, wanda bai sha ba da shi za a, ya nuna cewa zai iya. Don alamun za ka iya a ga kana bin doka, a ga kana bin shugabanci da jagoranci. Mun gane wannan ko? Wannan ya sanya wannan jarabawa da aka yi ta sai aka zubar da kaso mafi yawa. Mafi yawan alheri, aikin alheri 'yan kaɗan suke yi. Mafi yawan aikin alheri 'yan kaɗan suke yinsa. Da yawa alheri bai dame su ba. Da yawan mutane. Eh? Da yawan mutane alkhairi bai dame su ba. Mun gane magana? Yawwa, shi yasa da yawa Allah zai ce wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Da yawa daga cikin mutane Allah ya ce mutanen wofi ne, fasikai ne. Da kansa ya faɗi haka. Su ‘yan kaɗan su ne ke yin abin da ake so. Yanzu an yi tankaɗe da rairaya, An tankaɗe waɗanda suka zama ba za su iya aikin ba, an ware waɗanda za su iya. Yanzu gashi za a fara yaƙin. An riga an ware, an kafsa sojojin wannan da sojojin wannan, an buga ko? Sai Allah ya dunkule mana labarin, sai ya ce fahazamuhum bi iznillah. Yanzu ba a kawo maka labarin yaƙin wane ya saru wane, a'a, ai dogon magana ce ko? Yanzu an yi yaƙin an gama, fahazamuhum bi iznillah. Waɗannan musulmi ‘yan kaɗan, mutanen ɗaluta ‘yan kaɗan, sai Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su nasara, suka iya rusa mutanen Jaluta. Ana gane wannan? Amma da izinin wa? Da izinin Allah. Fahazamuhum bi iznillahi. Sai suka yi nasara a kansu da izinin Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta. Sai annabi Dawud ya kashe Jaluta. Shi annabi Dawuda da kansa shi ya kashe sarki Jaluta. Wani zai tambaya me ya kawo annabi Dawuda a ciki ko? To dama a farko can na yi bayani idan za ku iya tunawa. Ƙissa ta me sarki Jaluta da kuma yanda ko ka ce tarihin annabi Shamwil da kuma bayyanan mai annabi Dawud. To nan ne bayyanan annabi Dawud ta zo. Annabi Dawud yana matashi, yana cikin sojojin wa Ɗaluta. Shi ma bai san shi annabi ba ne, amma a wannan yaƙin sai Allah ya ba shi nasara, shi ya kashe wannan sarki a zalumi. Da tafiya ta tafi, shi ma sai Allah ya ba shi annabta. Don mafi yawan annabawa Allah yana ba su annabta shekara nawa? 40. To yanzu yana matashi aka yi wannan rigima, shi ma yana ƙarƙashin wani jagora. Kamar yadda annabawa nawa suka taso ƙarshen Imrana mahaifin Maryam, daga ciki akwai annabi Zakariya, ana ganewa, yana cikin almajiransa. To daga baya kuma shi sai Allah ya ba Zakariya annabta. Mun fahimci wannan ko? Haka Allah yake sha'aninsa. Yanzu an kafsa yaƙi tsakanin 'yan kaɗan mutanen Ɗaluta da masu yawa mutanen Jalut. To sai Allah ya ba annabi Dawud da sa'a, sai ya kashe wato Jaluta da kanshi. To daga wannan rana wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha. A nan ne Allah ya ba annabi Dawud da mulki, Allah ya ba shi hikima, kuma ya sanar da shi ilimin da ya so ya sanar da shi. Wa allamahu mimma yasha. Allah ya sanar da shi abin da ya so ya sanar da shi. To sai Allah ta'ala ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din. Ba dan Allah yana ba wasu mutane kariya dalilin wasu mutane ba. An gane? Ba don Allah yana amfani da wasu mutane ya kare rayukan wasu mutane ba. Ba don Allah yana amfani da wasu mutane ya kare dukiyar wasu mutane ba. Ba don Allah yana amfani da wasu mutane ya kare mutuncin wasu mutane ba. To sai ya ce lafasadatil ardu, da duniya ta lalace. Ana ganewa? Da masu ƙarfi sun ci karansu ba babbaka. An gane magana? Wanda yake mai ƙarfi zai cutar da marasa mai ƙarfi. To amma sai Allah ya amfani da wasu mutane sai ya ba wasu kariya. Ai mun gane magana. Sojoji ba mutane ba ne? 'Yan sanda ba mutane ba ne? Jami'an tsaro gaba ɗaya menene su? Ba mutane ba ne? Sai Allah ya amfani da su sai ya ba wasu kariya. Yanzu za ka ga mutum yana da gida 10, ba wanda ya ƙwace masa. Haka ne? Yana da mata 4, ba wanda ya ƙwace masa. Saboda Allah ya yi amfani da wasu mutane ya tsare dukiyarsa, ya tsare mutuncinsa, ya tsare ransa. Allah ya san bayinsa akwai masu rauni, akwai mata, akwai yara da sauransu. Jama'a mun fahimci wannan. Mun ga ai ko tsari ake yi. Mu muka kawo tsari wato na warewa tsakanin soja da civilian. Yanzu idan ana yaƙi, ai za ga ana ƙoƙarin ba civilian mai kariya. Ya ke ce musu? Farar hula ko? Ana ƙoƙarin ba su mai? Ana ƙoƙarin ba su kariya. Yanda za a yi da soja, ai ba haka ake da civilian ba. Mun fahimci abin? Saboda shi wannan na daban ne, wannan ordinary ne, mutum ne ordinary, wancan kuma ya zama na yaran naku extraordinary.
Ko ba haka ba? An ba shi mai training na musamman. Gashi dai mutum ne irinmu, amma ya zama wani abu daban sakamakon horo da ya samu. Yana kallon kansa cewa yana iya tsare mutum 100, ba dan ya fi su ƙarfi ba, dan ya fi su ilimi na sanin mai tsaro da kariya. An fahimci magana jama'a? Allah da kansa ya ce ba domin Allah yana amfani da wasu mutane ba, yana kare wasu, da duniya ta lalace. Lafasadatil ardu, da duniya ta lalace. Sai ce walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai Allah ma'abocin falala ne akan bayi. Idan ka dubi wannan aya, akwai abubuwa da yawa a cikinta na ilimin muka. Farko dai, idan ka duba Albidaya wa Nihaya ta babban malamin musulunci al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, da yake bayani anan yake cewa fa hazamuhum bi idhnillahi, wato mutanen Daluta suka yi nasara akan mutanen Jaluta, amma da izinin Allah, ay bi haulillahi la bi haulihim, da ikon Allah aka yi nasara, ba da ƙarfinsu ba, da ƙarfin Allah. Wa bi quwwatillahi wa nasrihi, da ƙarfin Allah da taimakonsa ne aka yi nasara, la bi quwwatihim, ba wai da ƙarfin mutanen Daluta bane, a'a, da ƙarfin Allah ne. Wala bi adadihim, ba wai da adadinsu bane suka ainihin samu nasara, ma'a kathrati a'daihim, duk da yawan maƙiyansu Allah sai ya ba su nasara. Wa kamali adadihim, wato ƙarancin adadin masu imani da yawan adadin kafirai, amma suka samu nasara, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan magana a lokacin faɗan Badar, ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badarin.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تفلحون.
Sai ce Fattaqullaha la'allakum tashkurun.
فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wa laqad nasarakumullahu bi Badarin. Ko ba haka ba? Haƙiƙa ya ku masu imani mabiya Annabi Muhammad, Allah ya ba ku nasara a ranar faɗan Badar. Kafirai sun ninka ku har gida uku, haka ne? Kafirai sun ninka ku sun wuce 1000, ku ko 300 ne. Kaga ninki ya kai nawa? Ya kai ninki uku. Amma Allah ya ɗora ku a kansu, kuka kashe mutum 70, kuka kama mutum 70, saura suka ranta a nakari. Kuma a cikin waɗanda kuka kashe hada manya-manyansu. Shi yasa abin yawa kafiran Makka zafi. To shine Allah yake ba su labarin suna Madina. Walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla, kuna yan kaɗan. Allah ce ku yan kaɗan ne, ashe ba yawa bane. Me muke nema? Goyon bayan Allah, ba tarin yawa ba, dafawa ta Ubangiji. Mutane zaka gani yan kaɗan amma sun samu gata, Allah ya dafa musu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce ya taimake ku a yaƙin Badar wa antum azilla, kuna ‘yan kaɗan. Sai ce fattaqullaha la'allakum tashkurun. To ku ji tsoron Allah, tsoron Allah zai haifar muku da gode wa Allah, za ku gode wa Allah. Ka ga ba kowa bane ku, amma Allah ya me? Ya dafa muku. Jama'a muna gane wannan? Yawwa, in dai kai na Allah ne, kana tare da Allah, to ko inayar Allah tana nan tare da kai. Allah ba zai barka ba, yana tare da kai da taimakonsa. Idan ka duba tafsiri na Ibn Kathir, tafsirul Qur'an al-Azim, haka ne ko? Ko kafin nan ka ce Imamu Shankiti. Imamu Shankiti a cikin littafinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na babban malami Sheikh Muhammadul Amin Ibn Muhammadul Mukhtar Ash-Shankiti, Allah ta'ala ya ji kansa. Da ya zo wannan aya ya ɗauko gaba ɗaya don ya mana ƙarin bayani a kanta, tunda an ce wa atahu Allahul mulka wa qatala Dawudu Jalut. Dawuda ya kashe wa Jaluta ko? Wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha. To shine Imamu Shankiti ya ce Allah ya faɗa mana a nan cewa Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi hikima, kuma ya sanar da shi abin da ya so. Haka ne? Kamar yadda aya ta ambata, sai ce lam yubayyin huna shay'an mimma allamahu. Sai dai anan Allah bai yi bayanin me ya sanar da shi ba, cewa ya bashi wa allamahu mimma yasha'u. Allah ya sanar da shi abin da ya so. Ya sanar da wa?
Ya sanar da Annabi Dawud abin da ya so ya sanar da shi. Me ya sanar da Annabi Dawud? Bai faɗa ba a nan. Wa qad bayyana fi mawdi'in akhar, sai dai a wani wuri Allah ya bayyana mimma allamahu, daga cikin abin da Allah ya sanar da Annabi Dawud, ya sanar da shi san'atar duru. San'atar duru, ya koya masa yadda Allah ya sanar da shi iya yin sulke. Sulke wannan sai dai mu wuce. In dai ka ce sulke a nan, sai dai ko ciyaman da kuma wasu ɗaiɗaiku. Sanin dai sulke, kuna gane jama'a? Ko ai tambaya? Dan aka yi tambaya nan, me sulke? Yara 'yan Abuja, menene sulke? 'Yan Abuja kawai nake tambaya. Kai ɗan Abuja ne? A to ka shiru. 'Yan Abuja dai, waɗanda galiban nan aka haife su da waɗanda aka zo da su goye. Su ne 'yan Abuja, waɗanda aka haifa nan wurin. Wasu an zo da su goye ko suna ƙanana, ba su riga sun kama Hausa ba lokacin. Idan ka ce meye sulke, sai su yi ta kallon ka. Eh? To ciyaman ya ce a tambaya har Katsinawa. Jama'a muna ganewa menene sulke? Matasan Abuja. Eh, an samu wanda ya faɗa maka ne? Yawwa. Sulke ita ce rigar da ake ta yaƙi. Yanzu ka iya ƙiyasta ta da bulletproof. Ko ba haka ba? Da ita ake yi idan an sari mutum da takobi sai ƙarfen ya lauye ko ya rage mai shiga. Mun dai san rigar da sojoji ke sawa. Sulke ɗin kala-kala ne, akwai khafif, akwai wanda yake mai laushi, akwai mai kauri sosai. Ana ganewa? Shi ake cewa sulke. Sulke rigan da ake, to sai Allah ta'ala ya sanar da shi iya yin sulke. Yanzu da za a ce wani mutum ya iya yin bulletproof a zamanin nan, ai yayi kuɗi. Ko ba haka ba? In dai ka iya yi kuma aka gwada aka ga yayi, to yanzu ka zama kuɗi. Saboda wata basira ce Allah ya baka. Idan Allah ya so sai baka wata basira da za ta zama maka hanya mai cin abinci. Haka Allah yake. To sai ya sanar da Annabi Dawud. To shine Imamu Shankiti ya ce yana daga cikin abin da ya sanar da shi, ka ƙaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Anbiya, ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم فهل أنتم شاكرون.
Lituhsinakum min ba'sikum.
لتحصنكم من بأسكم.
Sai ce
فهل أنتم شاكرون.
Allah ta'ala ya faɗa aya ta 80 cikin Suratul Anbiya, ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum. Mun koya mashi yadda zai yi sulke. Shiwa Annabi Dawud, lituhsinakum min ba'sikum, don ta ba ku kariya a wurin yaƙi. Don sulken ya ba ku me? Kariya. Shi yasa ka ji malamai na cewa Annabi Dawud da maƙeri ne. Domin wannan sulken bai yiwa sai da me? Dole sai da ƙira. An gane ko? Eh, duk al'ummar da aka tsere mata a ƙira ta zama al'umma 'yan rakiya. Shi yasa ka gan mu yanzu a duniya mu ne consumers, wasu su ne producers. Mu kawai ci ne namu. Ana ganewa? Duk mutumin da ake zuwa gida a sauke tukunya ya ci a banza, da wuya ya wa kansa wani abu, sai dai ya zo ya ci kawai. Dole ka tashi tsaye ka ga kai ma ya za ka yi wani abu a ci. Ya za a yi ka zama manomi kana nomawa a ci. Ka je ka ga matashi a ƙauye malam. Ina sha'awar matasan nan wuraren yankin Makarfi, yankin Ɗanja, yankin abin nan nan Makarfi dai, abin da ya Makarfi, abin da ya Ɗanja, da nan kusa-kusa Giwa da sauran dai wannan yankuna. Ka je ka ga matashi malam, matashi ya noma sama da buhu 2,000. Matashi ya noma sama da buhu 2,000. Matashi mai amfani. Yayin da ake da wasu ƙatta a nan sai ci, in ka aje buhu 2,000 ƙarshe ba zai kai baɗi ba. Ko ba haka ba? Sun canye shi. To ya kamata a ce matashi yana da amfani. Ka ga matashi ya noma buhu 2,000, ka mai kuɗin goro ko 10,000 goma ya sayar, so 2,000 ina ga iya samu na cefa ne. Eh? An samu arziki.
Wani kuma da rani ka ga yana noman rani. Jama'a, ba za ta yi ba mu zauna fa. Da ka kalli Hausawa 'yan arewa, muku mai ɓaro-ɓaro, su ne mafiya talauci a Najeriya. Hausa Fulani. Idan an faɗa haushi muke ji a faɗa ko? Ni kuma daɗi nake ji in faɗa. Daɗi nake ji in faɗa. Don in ba ana gaya mana ba, ba za mu gyara ba. Shi sa bambaɗanci da bara da roƙo, bambaɗanci, bara, roƙo, suwa suke yi? Ka ga mutum bai tashi gidansa ba sama da ƙatta 20, 30, da wuya ka ga wani ƙabila sai mutanenmu. Ba magana almajirai nake a titi ba, ka rabu da waɗannan. Wannan duk laifin gwamnati ne. Dole gwamnati ta sa ido ta hana kowane uba ɗaukar ɗansa ya kai shi bara, sai in zai bi sharaɗi, zai bi ƙa'ida ya kai masa abinci ci da sha. In zai ba shi abinci fa ni'ima, in ba zai ba shi abinci ba ya riƙe ɗansa, don ba za ka haifo wa mutane liability ba. Ba ka haifo ɗa duniya ta ci da maka, ƙarya kake yi, ba ka isa ba. Ba addinin da ya zo da wannan, ba ka isa ba. To kaji, ila Allah ya hango abin da ya hango yasa ni ba gwamnati ba ne. Don wani abin ba za a yi shi ba. Magana ɗaya ce kawai, e ko a'a, e ko a'a. Ba li'ilafi za ka karanta mun ba, duk ƙur'anin ka karance ka tsine mun, ya rage naka, aikin banza kake yi, don kai baka isa ka sa Allah ya tsine mun ba. Wai a taru a karanta mutum li'ilafi ko tabata da zai lalace, kai za ka lalace. Alama ce ta kai lalatacce ne, shi yasa ka ɗau ɗanka ka kai shi bara. Da kai mutumin arziki ne baka kai ɗanka bara. In dai kai mutumin kirki ne baka kai ɗanka yana roƙon mutane akan titi. Bayan Allah ya gaya maka cikin Ƙur'ani cewa ciyar da ɗa da mahaifiyarsa yana wuyan uba. Idan baka yarda da wannan ba kar ka haihu, musamman wannan zamanin da in baka so ba za ka haihu ba. Amma sun zuba mana 'ya'ya akan titi ga sunan, ba zai yiwu haka ba. Don haka mun sha kira ga gwanaye, mu gaya muku gaskiya, inda za mu kare ku mu kare ku mu kare mutuncinku, inda kuma za mu gaya muku gaskiya mu gaya muku. Duk wani uba da ya kawo ɗa a tsaya a ƙa'ida da shi, zai kawo ɗan abinci. Ana ganewa ai. Shi yasa yanzu an yi makarantu na hadda Qur'ani, yaro zai yi boko, zai yi Qur'ani, zai yi islamiyya, kuma ga wurin kwana, ga abinci, ga abin da zaka biya. Kaga baka da uzuri. Duk mun kai 'ya'yanmu. Jama'a muna gane wannan. An yi irin wannan wuraren yanzu, wani uzuri gare ka? Idan ka ce ba ka son karatun Ƙur'ani irin wannan, ka fi son na rubutun hannu, madalla, shi ma a yi tsari. Kana dira ɗanka ko kafin ka kawo ɗanka aje buhun shinkafa, ka aje buhun masara, gwargwadon cin ɗanka, gwargwadon abin da za ka aje. In ya ƙare a buga maka waya. Ana ganewa ai. Wallahi akwai wanda yake kai ɗansa almajiranci bai dawowa sai ya balaga, wani ma sai ya dawo mai haya ya aure. Duniya ta ciyar masa. Wannan ba musulunci ba ne, wannan ba daidai ba ne, kuma ba za mu daina faɗin wannan ba, ba daidai ba ne. A ina maka magana akan bambaɗancinmu na Hausa Fulani, shi ma matsala ce. Talaucin nan da muke ciki mun taimaka wajen yaɗuwarsa. Idan aka ce wannan Bahaushe ne, Bahaushe ya baro arewa ya zo Abuja yana leburanci, to duk da zai je leburancin nan haka zai je a jahilcensa, kuma haka zai bar gurin a jahilcensa. Maimakon ya sa ido wanda yake mesin yana ginin, shi ma ya koyi ginin, wata ran ya zama mai ginin. A'a, da wuya Bahaushe haka, sai dai yana ginin ko dai ya ta gardama da shi ko ya kau da kai, bai san me yake yi ba. Sai ya shekara 10 yana miƙa bulo amma bai iya ɗora bulo ɗaya ba. Bahaushe kenan. Idan mun gaya muku kuma ku ce wai an zage ku, to inda mun san mun zage ku za ku ja haushi, ai kaga sai a sai da ra'ayi. Ku dai ja haushi ku gyara, mu shine da mu. Ku ji haushi ku gyara. Yanzu a ce a ɗora maka nemo fulamba Bahaushe guda 10, an ɗora ma aiki fulamba ƙwara 10 Bahaushe, ba zai koyi sana'a hannu ba. Ya gwammace ya riga ɗaura mai kaya kamar jaki. Shine mai wulbaro, shine mai ruwa, shine mai okada, duk wani abun wulaƙanci. In bola za a kwashe Bahaushe ne, za a kwashe bola Bahaushe kenan. Duk wulaƙancin da za a yi na duniya mutanenmu ne mu'uzam Hausa Fulani su ne. Kuma idan an faɗa wa mutum ya ja haushi, to ka ja haushin man ka daɗe baka mutu ba, to sai me? Ana gaya maka matsalar wannan yana cikin abin da ya jaza mana talauci. Ana ganewa? Akwai wanda kwanan baya ya tashi zai yi suna, kayan da aka kawo mishi sai da yana cewa da Allah sun yawa, saboda waɗanda ya koya masa sana'a hannu.
Suna yayi a gidansa, wanda ya koyar da su sana'arsa na hannu, ƙabila ne, ban so in kira wata ƙabila, duk ya koyar da su, da ya tashi suna kowa ya ta kawo abin da zai kawo. Haka suke yi. Kuma idan ana koya mutum sana'a ka ga yana ladabi da biyayya. Amma Bahaushe yau idan ka ɗauko Bahaushe kana fenti, yana kallon kuɗin da aka baka ne yana so ku raba. Ka ji ban kaura. So yake ku raba yau yau. Yau ya fara zuwa yana koyon sana'a amma yana so ku raba. Haka za ta yiwu? Ba zai yi haƙuri da mai gidansa ba, shi ma wata ran ya zama babba, so yake yau yau. Kuma mu ne muke da ƙarancin karatun zamani, ba mu son yin karatu. Wannan abubuwan illa ce gare mu, sun haifar mana da talauci sosai. Sannan ba mu iya yin sana'a. Ka je kasuwanni ka gani, ba ma iya kama shago, sai dai mu liƙe. Kaɗan ne ke kama shago cikinmu, ba mu iya biya. Shi yasa za ga Bahaushe yana okada shekara da shekaru bai da ɗakin kwana. Yana okada bai da ɗakin kwana, yana kwana ne a wulaƙance, ko dai a kan mashin ko a ƙofar shagon wani arne. Yana ma arnan gadi kyauta, idan aka wayi gari kayan arnan ya ɓace kuma ya sa ya biya shi. Mutanenmu kaɗai suke wannan. Wanda naira 100 ta isa ya kama haya, mu dai irin ƙauyukan da muke. Ka aje naira 100 100, a kwana 30 ka aje 3,000. A wata 12 ka aje 36,000, za ka iya kama ɗaki. Idan ka kama ɗaki sunan ka tenan, za ka samu dama ka riƙa zuwa wannan bayin kana bayan gida, kana wanka a gida. In kai baƙo ma ka shigo da shi. Kai ku biyu kuna iya haɗa ku kama ɗakin 70,000, amma Bahaushe ba zai taɓa kama ɗaki ba, sai dai i zauna ana wulaƙanta shi. Mutanenmu ne suke haka. Ya zo ya nemi kuɗi a Abuja ya tara naira miliyan 1 ko 700,000 ko 800, idan zai koma gida sai ya hau motar dabbobi, ga shi ga awaki. Ko ba haka ba? Mota ta bari da su, kaga kuɗi a jikin shi. Shi Allah bai mai ni'ima ba. Haka Bahaushe yake yi. Ije ya hau motar dabbobi, ruwan sama ya buge shi, duk inda mota ta lalace ya tsaya gefe a ta gyara, saboda bai iya zuwa tasha biya 5,000 10,000. Daga nan zuwa Adamawa a tata na can ne da ya nesa ko bai wuce 15,000. Eh? To ka gani, amma ba zai iya biya ba, kuma yana da 300,000. Haka kai Allah baya son ka. Duk mutumin da Allah ya mai arziki bai yi tufafi ba, bai ci abinci ba, bai yi wurin kwana mai kyau ba, bai yi wa kansa wani abu da wannan arzikin ba, Allah baya son irin wannan. Ya zama butulu a wurin Allah. Haka mutanenmu suke yi. Wani rigar da ya baro ƙauye da ita ya zo kama okada, har ya koma ita ce a jikinsa, bai canja ba. Ba zai canja ba, ya tawari yana tsami. Haka ake yi. Mutanenmu na kashe kes ban san iyaka ba. Bahaushe ije i kashi a gonar gwari. Ba abin dariya ba ne, wulaƙanci ne, wulaƙanta mu suke yi. Ikama gwari ya kamo wandonsa ya riƙe gyam a taho wajen liman. Baya iya biyan naira 50 wajen tsuguno. Kai saboda gata inda ake tsuguno irin menene public toilet, ga ruwan zafi ga na sanyi, duk a naira 50 ko naira 100, shi Bahaushe bai iya biya, yana ganin ƙyashi. To wanda ya kasa ci da cikinsa, ya kasa cin abinci sai garau garau, ai kaga ba zai je ya biya kuɗi ya juya abincin ba, ko ba haka ba? Haka mutanen mu suke. Yawwa, ai in kana faɗin wannan za ka yi baƙin jini. To kuma baƙin jini na nawa? Na nawa? Ka taɓa ganin mai wa'azi ya yi farin jini? Ai bai yiwuwa. Ai a gaya wa mutane gaskiya ko ransu zai ɓaci. To duk waɗannan mutanen muke irin wannan halaye marasa kyau, shi yasa yana daga cikin alaƙa da talaucin mu jama'a. Saboda yadda ka san mutum yana yankan ƙumba shekara 5 har yau yankan ƙumban yake, ba an rena yankan ƙumba ba ne, amma ba ka da tunanin ka canja daga yankan ƙumba ka ci gaba, ko so kake ka zauna yankan ƙumba dimin da'ima, har kake so ka zauna? Kai tunda aka san ka okada kake, ba ka da tunanin ka canja. Kai tunda aka san ka baro kake turawa, har yau baron kake, ba ka da tunanin ka canja. Muna zaune fa 'yan kudin nan mutum zai zo bai yi firamare ba, sai ya shiga firamare, sai ya shiga karatun yaƙi da jahilci, irin wannan primary school na unguwa, ya gama, ya yi sakandiri, ya gama. Wani ma ya je ya ɗan yi karatu mai zurfi, ya zo na muku allura. Duk kuna zaune a gaban ku ya je ya yi. Amma mutanenmu ba su zuwa. Da za ka buɗe ajin koyar da yaƙi da jahilci kyauta, da wuya Hausawa su zo. Kyauta ba za su zo ba. Yaushe za mu gyara wannan irin halaye? Mu san darajar kanmu, mu mutunta kanmu, sai duniya ta yi mai? Duniya ta mutunta mu. Idan mun daraja kanmu, duniya za ta daraja mu. Amma kowa da kaga wai tambaya nake yi, Me yasa misali Yarbawa ba sa zuwa, ba yana da sana'a, buƙatar shi ake ma mafi yawa kaso 90 ko 95 bisa 100. Amma mu duk wanda ya je can in za a tona kabari su ne. An gane ai, an mutu kabarin arna Hausawa su tona a biya su. Za a kwashe kashi Hausawa su zo su yi a biya su. Duk abin da baya da kyau mutanen muke yi. Mu gyara, mu shiga sana'u na hannu, karatun bokon nan mu yi da gaske, yara mu cusa su ko'ina. Yawwa, yaro ka kai shi digiri, iyaka dai ka ce yaro ya karanta Hausa, kai shi karanta Hausa, ba digiri da ya yi ba, dole a kira shi mai digiri. Kuma in ya samu dama ya ƙara gaba, in ya samu dama ya ƙara gaba, kowane ɓangare ya zama muna yi. Wa'annan abubuwan da jama'a, rashin sana'a duk duniya wa'anda aka ce sun iya ƙero kaza, sun iya ƙero kaza, sun iya ƙero kaza, ka duba ga su ne masu arzikin duniya. Yanzu wanda aka ce ya fi kowa kuɗi a duniya ba shine mai wannan ɗan gwangwanin kwamfutan ba? Haka dai ake faɗi. Ko an canja? Me? Ok, yanzu an wuce wancan shi ma. Wane mutum? Kaji duniya juyin juyi. Wanda yake yin mota mai batir, wanda ba ta da fetur. Jama'a ko kuna ganewa? Wato duniya da bari karatu in ya kai mu ayar insha Allah. Tunani mu ne har yanzu ba mu san kimar tunani ba, amma wasu ƙasashen har sai da tunani ake, cinikin tunani ake, consultancy kuke ta mutum ya zo ya zauna mai bayanin ka sai da tunani. A zauna a saida maka wata idea ka biya kuɗi, ba ana yi ba a duniya? Na'am? Eh. Kuma kaga ai jihar ta canja. Wallahi ni da kaina na je Kaduna, na ta gardama da dan okada, ya sauke, na ce a ba nan ba ne, ya ce nan ne, na ce ba nan ba ne, na ce kai yaro kallon da kyau tun ba a haife ka ba. Ato titi ɗaya koma biyu, gari ya canja, gari ya zama gari, mu ma mun shigo gari, ko ba shine ba? Ita gaskiya guda ɗaya ce. Eh, daga ƙinta kuma sai me? Sai ɓata. In mutum ya yi abin kirki ku ce ya yi. Wannan yana daga cikin godewa Allah. Wallahi jama'a sai mun gyara. Muna da abubuwa da muke iya da yawa. Ya kamata mu shiga sana'u na iya makamai, mu iya yin makami. Ana ganewa ai, mu iya yin makami, duniya da makami ta ci gaba. Mu iya yin abubuwa da na'ura. Da yawa za ga mutum ya taso a wajenmu yana iya wata na'ura, da shi da tunaninsa da garinsu sai a binne shi. Ba ka sake jin labarin shi, ya iya wani abu. Wannan abin da ake cewa hiba ilahiya, Allah ne kawai ya bashi, ya iya kaza, nan zai tsaya. Gaskiya maganar sana'an nan, muna fata dattijai, shugabanni a yankin mu su zo a yi tunani. Jama'a muna ganewa? Duk wanda zai ɗau kuɗi yana raba wa mutane a siyasa, ni bai burge ni ba. Gara ma ka ce ga wurin sana'a ka buɗe, duk wanda ya zo ya koya yau a bashi 1,000 ya kashe. In ya yi attendance, a rubuta attendance, in ya shiga, in zai fita kaza. Ana ganewa ai, ya samu kuɗi kuma ya iya sana'a. Kuma sai mutum ya iya sana'a dole kafin a sallame shi, ko shekara nawa zai yi sai ya iya. Kuma abin da ya kamata hatta a prison, kafin mutum ya fito ya iya tela, ya iya kaza, ya iya kaza. Bai yiwa mu zauna wasu irin mutane. Kuma komai ka iya ana buƙatar ka, komai ka iya ana buƙace da kai. Wannan abubuwan ina kuka da mutane na ba dare ba rana. Allah ka ba mu iko mu gyara wannan kuskuren. Allah ka sa za mu gyara. Eh, daɗi kuma da ba mu ji na maganan, to nan kuma dai ya rage namu. Ita dai gaskiya guda ɗaya ce, mu gaya wa kanmu gaskiya tun kafin dare ya mana. Allah ta'ala ce ya koya wa Annabi Dawud san'ata labusin lakum, yanda zai yi sulke don ya kare ku daga yaƙi. A wata ayar Allah ya ce wa alanna lahul hadid. Allah ya ce
وألنا له الحديد.
Sai ya ce ani imal sabiqat.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد.
Sai ya ce
واعملوا صالحا.
To yayi.
إني بما تعملون بصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa alanna lahul hadid. Allah ya ce mun lausasa masa ƙarfi. Ana ganewa?
Idan Annabi Dawud ya ɗauki wani ƙarfe yana so ya mai da shi lauje, sai kawai mai da shi kamar roba. Haka Allah ya mai da mashi. In yana so ya mai da shi kamar cutlass, mai ake cewa fituki, sai abu nan ɗinsa. Ana ganewa? Haka Allah ya masa da ƙarfi. Wa alanna lahul hadid a ni'mal sabiqatin. Allah ce ka yi amfani da wannan, kai ta yin manyan sulke, manyan sulke na yaƙi. Wa qaddir fi sard, sannan a wajen saƙar da zaka yi ya zama kana ƙaddarawa, kana yin shi size by size. Ana ganewa? Duk wanda ya sa a gaya mai cip cip, wancan nashi ya mai cip cip. Idan Allah ya kwaɗaitar da annabinsa zuwa ga sana'a, me wannan yake nunawa? Mahimmancin me? Sana'a. Ba al'ummar da za ta ci gaba ba ta da me? Ba ta da sana'a. Eh, ba al'ummar. To kaji, dan an ɗauki sabulu an baka ka zaɓi mutum ko omo ko taliya, aikin banza ne. Amma a koya maka sana'a ka dogara da kanka. Yanzu maganar da muke yi da ku malam, gashi ana gina masallacin juma'a daidai bayan gidana. Masallacin juma'a mai gidan sama haka na wannan unguwar. Wannan ginin masallacin juma'a, abinda zai baka mamaki, wasu ɓangarorin ba ma mutanenmu ba ne. Ai ba sai na faɗi waɗancan ba, saboda su suka iya. Ban san ko kun fahimta ba. Mu mutanenmu abinda suke duk wani aiki na wahala, kamar yadda na faɗi, duk sanda za a yi aikin wahala a tiƙa wa mutum kaya a kai, sun da bai da wata basira, ko ba ka ba? Wancan asalin aikin na kuɗi sosai kuma aikin ilimi, waɗannan su suka iya, dole su aka nemo suke yi, dole su aka nemo su. Wannan kira ne gare mu gaba ɗaya. Wace gudunmuwa ka bayar don koya wa matasanmu sana'a, a koyi sana'o'i kuma a yi karatu? Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fa hazamuhum bi iznillah, suka ainihin yi nasara a kansu da izinin Allah. Wato shi al-Imam Ibn Kathir ya ce ai galabuhum wa qaharuhum, suka rinjaye su bi nasrillahi lahum, da nasarar da Allah ya ba su. Wa qatala Dawudu Jalut, Dawud ya samu dama ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahul mulka alladhi kana bi yadi Talut, mulkin da Taluta yake yi yanzu sai Allah ya karɓe mulkin daga Taluta sai ya ba Annabi Dawud. Wal hikmata, Allah ya ba Annabi Dawud da hikima, shine annubuwa ba da Shamuil, sai zama shine annabi bayan Annabi Shamuilu. Wa allamahu mimma yasha, Allah ya sanar da shi ilimin muka da yaso, ai mimma yasha Allahu min al-ilmi, Allah ya sanar da shi abin da yaso na ilimi, alladhi ikhtassahu bihi, wanda Allah ya keɓance shi da shi. Ilimi daban-daban, da ilimi duniya take ci gaba. Ilimi sai Allah ya bashi ilimi. Thumma qala ta'ala, sai Allah ta'ala ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan yanda Allah ke ba da kariya na wasu shashin mutane ya kare su da wasu mutane ba, ai laula yadfa'u ko an qaumin bi akharina, ba dan Allah yana kare wasu mutane da wasu mutane ba, kamar wasu mutane, kamar mata, kamar yara, kamar masu rauni, sai Allah ya ba su kariya dalilin wasu mutane, kama dafa an bani Isra'ila bi muqatalati Taluta wa shaja'ati Dawud la halaku. Ba dan yanda Allah ta'ala ya kare banu Isra'ila ta hanyar wannan sarki nasu Taluta da kuma jarumtaka ta Annabi Dawud, da sun halaka, da mutanen Jaluta sun gama da su. Sai Allah ya kawo musu sarki Ɗaluta, shi kuma sarki Ɗaluta Allah ya azurta shi da gwarzon soja Annabi Dawuda. Aka yi wannan fada aka samu nasara. To sai Allah ta'ala yake cewa a wata aya, walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimas sawami.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Ya ce To wala yansuranna Allahu man yansuruhu.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
A wata ayar makamanciyan wannan Allah ta'ala ya ce Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba domin yadda Allah yake ba da kariyar wasu mutane, ya yi amfani da su ya kare wasu, kare jininsu, ya kare mutuncinsu, ya kare duk abin da zai kare musu da wasu mutane, lahuddimas sawami'u, ai da an rusa gidajen bautan nasara. Ana ganewa? Da an rusa gidajen bautan nasara, wa biya'un, da gidajen bauta na yahudu, wa salawatun wa masajid, da wuraren salloli da masallatai, yuzkaru fiha ismullahi kathira, wuraren da ake ibada. Shi yasa mu a musulunci haramun ne ko ana yaƙi ka rusa coci, ko yaƙi ake ba a rusa coci. Ana ganewa? Dan yanzu ka je ka yi bombin coci, mun san kawai ɗan banza ne kai, ba ka da wani amfani gare mu. Abinda kaɗai ka janyo mana guda ɗaya shine baƙin jini, kamar yadda wasu suka janyo wa addini baƙin jini. Ba inda aka ce ka rusa coci, ba shi a musulunci kwata-kwata, kuma abin yana bakanta mana, matuƙar bakanta mana. Idan za ka iya ka gamsar da fasto ya musulunta da mabiyansa, in ba ka iya ka rabu da su su ta rayuwa, ba ruwanka da su. Muna ganewa jama'a? Wannan shine wajibinka. Amma abin da mutanenmu suke, wai mutum ya lallaba wai ya je coci yana harba mutane, haka wannan ba mutumin kirki ba ne. To da ka je coci kana kashe mutane, wa ya aike ka? Wa ya sa ka? Kuma wa ka taimaka? Eh? Kuma wace gwaninta ka yi? Wai mutane ba za su tambayi malamai ba kafin su yi abu? Wai yanzu gani yake zai shiga aljanna. Wannan azalumi ya kai hari coci zai shiga aljanna. Wace aljannar? Ba dai ta Allah ba, ba dai ta Allah ba, don bai aike ka ba, bai sa ka ba. Jama'a muna ganewa? Ba inda sahabbai suka rusa coci ko suka yi zuwa suna kashe mutane ba dalili, babu wannan. Ya kamata mutum ya kiyaye wannan kuma ya san abin da yake yi. A musulunci baka zuwa gidan ibada wasu ka rusa shi, ko ka ƙona shi, ko ka haifar da matsala, ba aike ka ba. Abin da aka tura ka kai wa'azi, in sun karɓa fa ni'ima, in ba su karɓa ba shikenan. Idan ba su yaƙe mu ba a zauna lafiya, in ko suka yaƙe mu sai mu yaƙe su, kamar yadda Qur'ani ya ce in sun yaƙe. Kuma wannan ai ko ma wace doka ina jin a duniya, in an yaƙe ka kai ma kai me? Kai ma ka kare kanka, kowace doka ta yarda da wannan. Amma ba su yaƙe mu ba, ya za ka je ka yi abin da za abin nan? Shi yasa ku gani yanzu a tambaye ka fitowa Boko Haram, don Allah ya wa musulunci amfani ko guda ɗaya? A ina musulunci ya amfana da Boko Haram? Eh? Ka ɗauko irin su Usama bin Laden, ka ɗauko irin su Dr. Zakir, wa ya amfani musulunci? Tsakani ga Allah, Usama sai dai ya tono fada, ya samu wani rami ya ɓoye a ta kashe farin kaya, ana sawa gari bom. Ba haka ya ta yi ba? Jama'a ko kuna ganewa? Ni ba ni jin tsoron faɗin wannan dan ba abin kirki yayi ba. Amma su Dr. Zakir za a zo a tattauna da kai a ilmance, ko kai malamin addinin ne ko ba malamin ba, in ka gamsu ka gamsu, in baka gamsu ba dai ai an tattauna da kai, ka dai san cewa mun san abin da muke yi kuma akan addini muke. Kaga ina suke taimakon musulunci. A kira mutum a tattauna da shi, tattaunawa ta fahimta. Amma Usama ka je ka tono fada, kuɗin da Usama bin Laden ya kashe a wajen yaƙi, da makarantun Islamiyya ya gina, da wuraren koyar da mutane, aka sa kuɗin a da'awa, da nasarar da aka samu ba kaɗan ba ce. Kuma da bai je cikin daji yana kwana cikin duwatsu ba, a cikin gari zai yi aikin, tunda Allah ya ba su arziki, familin su, gidansu suna da arziki, da ɗiba kuɗin zai sa. To amma da yake matasa ne aka samu, ku yi haƙuri 'yan boko, matasa ne 'yan boko masu kishin addini, aka same su da hamasa, kamar yadda aka ziga wani zai ƙona jirgi bai samu sa'a ɗin nan ba, wani ɗan Najeriya. Ban san ko kun bayyana ba. Kaga ba malami ba ne, ba ilimi gare ba, kawai wani ne ya gamsar da shi, ya juya da kwakwalwarsa. Irin abin da aka yi wasu Usama kenan, cikinsu da injiniya da masanin banki da masanin kaza, matasa ne masu ilimin boko, ilimin su bai mana amfani ba. Kuna ganewa jama'a? Da Allah ya sa sun juyar da ilimin su a inda zai amfane mu, sai su zo su koyar, su zama lakcarori ko masu da'awa, to haka zai mana amfani. Amma faɗan da suka tono, sai Amerika na fakewa da su tana kashe ƙasashen musulmi. Ba haka aka ta yi ba? Fakewa ake da su a cutar da ƙasar musulmi. Wace fa'ida suka janyo mana? Amma kaga yanzu Dr. Zakir ba za ka ce ya maka wani abu ba, bai zage ka ba, bai doke ka ba, hujja ce kawai. In ka ji zafi kawai zafin hujja ne, da ka ji bulala ka sosa, ko ba haka ba? Sai dai zafin hujja. Don haka duk wanda ka ji ya ce zai kore shi a ƙasarsa, ya gane zai musuluntar da ƙasar. Eh? Idan aka bar shi da Indiya sai ya musuluntar da ita.
In aka bar shi da America sai ya musuluntar da ita. Ƙarshe irin wannan ko a kashe su ko a kore su, amma ba yadda aka iya da su tunda ba su kai ma kowa hari ba. Jama'a, kuna fahimta abin? Ba wanda suka kai ma hari. So don haka matasanmu, kada ka yadda kana karatunka na boko wani ya zo ce maka da ka mutu zaka tafi aljanna. Ƙarya yake yi, ƙarya yake. Ba aljanna da zaka ba yadda za ka kashe mutane kai ta'addanci a coci kuma ka je aljanna, bai yiwuwa. Don musulunci bai sa ka ba. Duk wanda ya ta'addanci a coci wuta zai je. Wannan shine gaskiyar magana, domin kashe mutanen da basu ji basu gani ba, ba aikin Allah ba ne, ba aikin Allah ba ne, kuma ba musulunci ba ne, kuma ba jarumtaka ba ne. Ya kamata mutane su riƙa tambayan malamai a duk lokacin da za su yi wani aiki. Ba ma buƙatar mutane irin su Usama bin Laden, ba mu da buƙatar su. Mun fi buƙatar mutane irin su wane ne, Sheikh Khalid Yasin, irin su Dr. Zakir, irin su wancan da ya rasu malamin su Ahmad Deedat, sun fi mana amfani. Ana ganewa? Mu sun fi mana amfani, sun fi ba musulunci fa'ida. Yawwa, ana zaune lafiya ka zo kai ta harbe-harbe saboda lalacewa. Wani ma masallaci yake zuwa ya harbi. Kana Allahu akbar, mutum yana sallah yana Allahu akbar, kana harbin shi, anya baka haukace ba? To wani Allah kake kira kai wanda ba nashi ba? Sai ka faɗi Allah da kake kira. Ya ce Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar kuma ka harbe shi. Don Allah akwai basira cikin wannan? Allah da yake kira kai ma shi kake kira, in dai da gaske kake. To kila ba kan daidai yake ba, ya zan gamsar da shi? Duk waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci da kake gani da gangan ake ƙirƙiro su don a ci mutuncin musulmi kaɗai kaɗai. Kuma ba za mu daina faɗi ba. Ko da mutum kana ganin wani jarumi na duniya ta ɗaga shi, ba jarumi ba ne. In dai ya janyo musulunci rikici, ba jarumi ba ne, ba shi muke nema ba yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Makka ba irin cutarwar da ba mushi ba. Akwai rada sai da Abubakar ya ƙwace shi da ƙyar, ya ce a taƙatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Da ƙyar Abubakar ya ƙwaci annabi hannun kafirai. Akwai rada aka sa mai rubabben kashin dabba, annabi yana sallah ya kasa tashi, sai da Fatima ta zo ta ture. Wani wulaƙanci ne ba a yi wa annabi ba, amma bai yaƙi ba. Lokacin da aka fara ƙarfi aka zo za a yi aikin umara, kafirai suka ce ba bana ba, bana dai mun soke, sai dai ku dawo baɗi. Umar ɗan Khattabi yana cikin matasa masu hamasa, ya ce ya Rasulullah, a buɗa kawai a ba hammata iska. Annabi ya ce a'a. Annabi yana rubuta sulhu, a cikin sulhun ma da zalunci, sulhun ma na zalunci ne. In mutum ya musulunta ya tafi Madina, annabi zai dawo da shi. Annabi ya ce ya yadda. Amma in musulmi ya kafirta ya dawo maka, ba za a dawo da shi ba. Kaga wannan ai zalunci ne. Annabi ya ce a rubuta, ya yadda. Umar ya ce a tsaya, a tsaya, ya za mu karɓi kaskanci ya Rasulallah? Ya kake ya Rasulallah? Shi Umar so yake a faɗan. Annabi yana a'a. Ana nan wata rana sai mala'ika Jibril ya zo zuwa ga Annabi Muhammad. Udhina lillazina yuqataluna.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Wa inna Allah ala nasrihim. To yanzu an zo ranar da Allah ya ce ka gaya wa manzanmu Annabi Muhammad, daga yau Allah ya ba da izini ga waɗanda ake yaƙan su bisa zalunci su ma su rama, kuma Allah ya musu alƙawarin taimako. Da aka zo lokaci ba a yi faɗan ba? Eh? Yanzu ba lokaci ba ne ya zo? Ashe komai yana da me? Yana da lokaci. Kuma akwai faɗan da ka san ba za ka kai ƙarshen shi ba, kar ka fara. Ba washe ce faɗan da ya fi ƙarfinka. Yawwa, sun da bai akwai yanzu a faɗan da za a yi iyakaci kana takama da yan bindigan ka, me sunan bindigan nan ta sojoji wadda dai aka fi sani, wadda ta yi suna AK-47. To wannan AK-47 ɗin dama suke kawo maka, ka je kana faɗa da su sai su daina kawowa, sai mu ga yadda za ka samu. An fa gama da kai kenan. Ɗan motocin yaƙin da harsashi baka iya ba, ba gama da kai ba. Ka iya yin jirgin yaƙi? Ka iya yi? Ashe baka shirya faɗa ba. Ko ma makaranta kai karatu, ka yi faɗan can gaba. Ana ganewa? Je ka yi karatu can gaba, ka yi faɗa. Shi yasa ka karanta littafin da ake cewa ma huwa sababu takallufil muslimina wa da'afihim ba'da al-quwwati allati kanu alaiha. Menene dalilin da yasa musulmi suka yi rauni a duniya bayan da su ne super power? Eh, sunan littafin kenan.
In ka karanta wannan littafin zaka ga yanayi cewa yanzu muna da doguwar tafiya kafin mu iya ɗago kafaɗanmu kuma, domin jiya ba yau ba ce. An gane magana? Muna da doguwar tafiya. So don haka jama'a, ba za mu gushe ba muna tunatar da kawunanmu wannan cewa dai dole matasanmu a daina ruɗarsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba dan yana yin amfani da wasu mutane ba, yana kare gidajen ibada na Nasara, gidajen ibada na Yahudu da masallatai, to lallai da an samu ɓarna mai yawa. Wanda a waɗannan gidajen yuzkaru fi hasmullahi kathira, na ake ambaton sunan Allah mai yawa, ai tayi sunan Allah da yawa. Allah ta'ala yake cewa walakin Allah zu fadlin alal alamin, wanda ya faɗa ai man wato manna alaihim ko mannun alaihim wa rahmatun bihim, tausaya musu da jin kansu da baiwa da Allah ya musu, ya dafa'u anhum bi ba'dihim ba'da. Allah yana yin amfani da wasu ya kawo mu wasu kariya. Ana ganewa? An taɓa samun wani mutum, wani yaro matashi a jihar Borno, wanda wani ya zo da bom zai yi shahada ƙarya ɗin nan da ake yi. Yaron ya rungume shi suka mutu tare. Wannan yaro jarumi ne, Allah ji kansa. Shi ko wancan Allah ya tsine mar. Duk wanda ya zo kashe mutane Allah ya tsine masa albarka. Iya abin da za mu yi masa kenan, ba mu cewa Allah ya ji kan wanda ya zo masallaci da bom, wallahi ba mu ce Allah ji kan shi. Ya zo ya kashe masu sallah, ya kashe bayin Allah, ba su ji ba, ba su gani ba. Tunda Allah ce ala la'anatullahi ala zalimi, Allah ce tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalumai. Mutane suna sallah, yanzu muna karatun nan cikin kwanciyar me? To la'antar Allah ta tabbata ga wanda ya zo zai tada mana hankali. Kun bayyanta jama'a? Nassin Qur'ani, ala la'anatullahi ala zalimi. Yaro ne, kamar yadda aka samu wani soja jarumi wanda jinsinsa yana da alaka ɗan Najeriya, mahaifinsa ko mahaifiyarsa ɗaya dai ɗan Najeriya, amma haihuwar Saudiya ne. Ya girma ya shiga soja kusan anini biyu. Aka samu wani 'yan ƙasashe irin waɗanda ke jin haushin Saudiya ɗin nan, zai tada musu bom shi ma. Aka rasa yadda za a yi da mutumin nan, sojan nan mai anini biyu ya rungume shi, suka fashe tare, suka watsi. Yanzu kaga an rago yawan mutanen da zai kashe, ko ba haka ba, da yawan ɓanna da zai yi. Shi yasa ƙasar ta karrama shi. Yaronsa ɗan ƙarami ɗan shekara 10 zuwa 12, shi aka ɗau anini biyun aka ba yaron, ana ba shi albashin uban. Suka ba shi irin motar nan Prado fara sabuwa kar, inda baban ya rasu nan aka zo aka karrama yaron, kuma aka ɗauki nauyin karatunsa. Kaga gobe wani ya yarda ya mutu wurin kare ƙasa, ko ba haka ba? Jama'a muna gane wannan? Akwai masu zuciyar kare ƙasarsu, zuciyar kare al'ummarsu. Haga yanzu wannan ɗayan da ya je runguma wancan ba kashe kanshi ba, in bai yi haka ba ya yi ittikhadhu a kafu dararain ne, barna ƙarama. Dan da wannan ya shigo cikin jama'a ko inda gini yake, ƙarshe in ya tashi wannan bom ɗin kuma akan kwanciyar hankalinsa, ƙarshe jama'a da yawa ce za ta mutu. Jama'a muna gane wannan ko? Don haka wannan abun ba addini ba ne, kuma wajibi ne mu gaya wa musamman matasa, musamman matasa ku gane wannan. Duk wanda ya ce maka ga bom ka je ka mutu za ka aljanna, ka ce to gabata malam ai na lura ka haini son aljanna, ka dan fara zuwa, ko ba haka ba? Kai ka fara mutuwa mu ga tunda imani kafi ni imani malam. Ƙarya ce, shahada ce ta ƙarya, yaudara ce. Allah ta'ala ya tsare jinanan bayinsa. Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu kare jinin bayinka, ba wanda za mu zudda jinin bayinka ba. Wannan Allah ta'ala walahul alhikamu ko alhukumu wal hikmatu albaliga. Allah shi ke da hikima da kuma hujja wadda take ainihin matuƙa. Akwai babban malami a Sheikh Abdul Muhsin Al-Ahmad, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa faɗin Allah da aka ce wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina tun farkon kissa, ya ce kullun yuhibbu watanahu alladhi wulida fihi wa asha fihi wa akala min khairatihi. In dai mutum dan ƙwarai ne, kowane mutum yana son ƙasarsa da aka haife shi, ƙasarsa da ya taso a cikinta, ya ci arzikin ƙasar. Nan waye bai ci arzikin Najeriya ba? Ka daga hannu. Za a samu? To ko a matsayinka na wanda ka ci arzikin Najeriya, to ya kamata ya zama kai ɗan kishin Najeriya ne. Kai kishin wa? Najeriya. Ya zama kana kishin Najeriya, zaman lafiyanta, dunkulewarta, samun nasara, duk abin da zai sa Najeriya ta samu alkhairi kana yin shi. Duk abin da zai sa Najeriya ta taɓu ya zama baka san shi. Ka zama irin wannan sojan Da ya iya ba da ran shi don ƙasarsa da al'ummarsa. Haka ake so. Kuma wannan mutuwa da yi ana kiranta shahada. To kowane mutum yana son ƙasarsa. Wa hadha al-amru fitriyun ladal insan amatan. Duk mutum da ka gani wannan fitira ce, haka Allah ya kowane mutum. Kuma wala malama, ba abun a zarge shi ba ne. Lidha kana hadha al-amru shaqan asiran idza ukhrija al-insanu min baladihi. Don haka abu ne wanda yake da nauyi a ce an kori mutum daga garinsa. Duk mutanen da ka je ka gani abin nan IDP ko ba sai ka ce mai, sai dai ka ce kana lafiya, ya ce lafiya, amma ka san baya lafiya. Duk mutumin da aka raba shi da garinsa, wallahi baya lafiya. Yanzu da muke zama a Abuja nan, mafi yawa ai zuwa muka ko? Idan ka daɗe baka je garinku ba, za ka riƙa jin ma ba abin da ke maka daɗi. Ko da ko nan inda kake yafi garinku, amma ɗabi'ar ɗan adam ya je dai ya ga garinsu, ya ga dai gashi a ƙauye. Haka ɗan adam Allah ya yi shi son garinsa, musamman inda ya tashi. Haka mutum Allah ya yi shi, kuma ba mai canja masa wannan. To sai gaba ta biyu da malamin ya faɗakar a kai, da aka ce tawallau illa qalilan minhum, wato suka ba da baya. Allah ya ce su je su yaƙi, ‘yan kaɗan ne suka yi. Ya ce wato a nan ana so kun daƙiƙan fi hukumika wa wasfika, alƙur'an yu'allimuna hadha. A duk lokacin da za ka yi wani hukunci, ka tsaya ka bi diddiki ka gano me yasa kaza. Ana ganewa? Yawwa, kaga su sun yi wa abu hukunci ba tare da bibiya ba, suka samu kansu a cikin kuskure. Na uku, idan ka dubi hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannaw liqa al'adu, kada wanda ya fatan yaƙi, kada wanda ya addu'a ala kawo yaƙi. Ba sai ko kun gane fasarar ba. La tatamannau liqa al'adu, kar ku yi burin yin karon batta da maƙiya. Kada wanda ya burin yaƙi, ko kai soja ne kana so ka gwada bindiga, kar ka riƙe cewa Allah kawo yaƙi. A'a, kada Allah ya kawo yaƙi. Muna ganewa? Kada Allah ya kawo yaƙi. Duk mai burin Allah ya kawo yaƙi ko wani crisis ko fitina, Allah ya maida masa kansa. Amma ba ma roƙon Allah ya kawo yaƙi, ko ƙarami ko babba, yaƙi ba alheri ba ne. To kaji, ana ba mu labarin wani yaƙi da aka yi a Najeriya da Inyamurai. An ce yaƙin bai daɗi ba. Yaƙin bai daɗi ba, mutane duk sun rame, ba abinci. Kuna gane jama'a? Yaƙin bai ba. To kada Allah ya kawo mana yaƙi kowane iri ne, ba mu buƙatar yaƙi. Annabi ya ce la tatamannaw liqa al'adu, kar ku yi fatan yaƙi, wa sallallahu lafiya, ku roƙi Allah ya zaunar da ku lafiya. Annabi yake gaya mana wannan, ku roƙi Allah ya zaunar da ku lafiya. Wa idza laqitumuhum, idan yaƙin ya kaure dole sai kun yi. Annabi ya ce fasbiru, to ku yi haƙuri ku tsaya a buga. An gane magana? Anan sai ku yi haƙuri ku tsaya a yi me? A buga, tunda ta kama dole. Akwai yaƙin da aka tilasta maka shi, kana zaune kawai kaga ƙatta sun faɗo maka, ko kaga an taso an kawo muku hari, kaga yanzu wannan yaƙi ya zama maka me? Dole. Mai littafin Lawali da Sani Muktasar ko yake cewa jihadi idan aka kawo muku hari, jihadi wajibi ne walau alal mar'ati, ko da akan mace ne. A kawo muku hari kuna zaune, to ko mata ba a yadda su nemi wuri su zauna ba, ko taɓarya ta ɗauko a rage, ko muciya ko abin tuƙa tuwo ɗin nan duk a nemo, kai ko dutse ta ɗauka ta jefa. Amma jihadi ya zama wajibi walau alal mar'ati idan hari aka kawo muku. To kaji, to annabi ya hana mu fatan yaƙi. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 7237, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 1742, yana cikin Sahihul Jami'u Sagir hadisi na 7222. Gaba ta huɗu da shi wannan malamin ya so ya faɗakar da mu, ya ce tarbiyatun nafsi ala sidqi ma Allahi fi jami'i dhuruf. Ka tarbiyantar da zuciyarka wajen yi wa Allah gaskiya. Duk abin da za ka yi wa Allah, in dai da gaske Allah ya ga zuciyarka da gaske kake, to za ka ga taimakon Allah wurin yin shi. Misali, Allah ya ga zuciyarka kana so ka yi masa azumi, kana so ka yi wa Allah azumi, wallahi sai ya sauƙaƙe maka azumin, ya zan baka jin wahalarsa. Ana ganewa? Idan kana so ka ba, yanzu ka ɗora wa kanka za ka ɗauki nauyin wani malamin ƙauye, za ka riƙa biyan shi albashi. Wallahi in dai kai wa Allah gaskiya, Allah ya duba zuciyarka ya ga da gaske kake wannan abin, wallahi zai kawo maka yadda za a kai aikin. Kuma daga ran da ka daina sai ya janye daidai wannan samun dama, dan haka ya baka, dan ka nemi aljanna.
Ana gane wannan? Don ka nemi aljanna. Ni na sha ganin wannan ababi na misali. Ya faru miraran wa tikraran. A ce muna da malami a ƙauye na, sai ga Allah ya kawo wani. Yana bari sai Allah ya kawo madadinsa. Domin kamar yadda Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ta'ala ce in kuka bada baya wajen yi wa musulunci hidima, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canja wasu mutane ba ku ba. Thumma la yakunu amsalakum, za su yi aiki ba irin naku ba. Kaga ba mu fata Allah ya canja mu. An gane ai? Kai liman ne kace kai baka limanci da an bata maka rai. Me alaka bata maka rai da limanci? Kana bari sai Allah ya kawo wani liman. Yastabdil qauman ghayrakum. Shi ai kana hidiman masallaci an bata ma rai ka bari, je ka, sai wani ya daura. Ba a barin aikin Allah dan an bata maka rai ko dan wani, a'a, tsayawa kake a ta gwagwarmaya. Ana ganewa? Duk wanda ya bar aikin Allah sai Allah ya kawo wanda zai yi aikin. To ai wanda ya bata maka rai ai ba aikin shi kake ba, gidan shi kake mai aiki ko aikin Allah kake? Aikin Allah kake, to ka ci gaba da yi, kai da Allah ne kuma shi zai biya ka. To irin wayannan gaɓoɓi malam ya faɗakar da musu, kai wa Allah gaskiya, Allah ya duba zuciyarka ya ga da gaske kake. Wa adabil iqdami ala ayyi amalin qabla tahayyatin nafsi lahu. Kar ka faɗa ma wani aiki ba tare da ka shirya masa ba. Kuna ganewa? Duk abin da kake so za ka yi, ka tabbata ka shirya masa. Idan baka shirya ba ka faɗa mashi, gazawarka za ta bayyana. Ana ganewa jama'a? Ko da ko aikin wa'azi ne da karantarwa, da ka tsoma kafa baka shirya ba za ka yi waje, ai baka shirya ba. Ko ba haka ba? Duk abin da za ka yi, duk ka tabbata ka shirya sai ka fara, musamman aikin Allah, to za ga ka ɗore kuma ka ɗauki daidai abin da za ka iya. To wannan kaga gaba ce da ya kamata mu koyi wannan ainihin tarbiyya. Faɗin Allah ta'ala da ya ce qalu wa malana ko la nuqatilu fi sabilillahi, ko wannan ayar har ƙarshen ta ya ce lan yurfa'a dhulla wal hawana anil ummati illa bil jihad fi sabilillah. Babu wata hanya da Allah zai ɗauke mana kaskanci da wulakanci sai ta hanyar jihadi. Sai ta hanyar me? Jihadi shine hanyar da Allah yake raba ku da kaskanci. Waɗanda suke kawo hari suna kashe ku, su kashe matanku da 'ya'yanku, su za ku kulla jihadi a kansu. An gane ai? A ce jama'a ana so za a shiga dajin Sambisa yau dai a kawo ƙarshen 'yan Boko Haram, wa zai je jihadi saboda Allah? Sai ka ce ni ne. Ana ganewa? Idan aka gama da su, wani zai sake zuwa ana bacci ya kawo mutane hari? An gama da su kenan. A kai musu hari ba su kawo mana ba. Ba wai a ce 'yan menene 'yan bindiga daɗi yake ce musu wannan 'yan bandit, wai kullum suna kawo hari ne ba, sai a ce yanzu ga sunan sun zo, sai a faɗa soji, sai a bi su da gudu. Kaga duk wannan wasan yara ne, ba a san inda suke ba. Eh, idan mutum aka bi shi inda yake aka yi maganinsa, gobe zai dawo? To ba a je an yi maganinsa ba, an bi shi da gudu ya gudu daji, gobe da safe ya dawo, an sake bin shi da gudu ya gudu daji, da yamma ya dawo. Sai ka ce wasan yara ojiyo jiyo. Haka ake yin abin ba? Ta hanyar fito na fito jihadi saboda Allah shi kaɗai ne hanyar da Allah zai cire al'umma kaskanci. Gaba ta shida, wato wata gajerar kissa ce wanda Umar ɗan Khattabi marra za ta yaumin bi rajulin fi suq. Wata rana Umar ɗan Khattabi ya wuce wani mutum a kasuwa. Fa idza bir rajul yad'u wa yaqulu, mutumin yana ta roƙon Allah yana cewa Allahumma ja'alni min ibadikal qalil, ya Allah ka sa ni cikin bayinka yan kaɗan, ya Allah ka sa ni cikin bayinka yan kaɗan. Fa qala lahu Umar, Umar ya ce min aina ataita bi hadha du'a, kai ko wannan wace irin addu'a ce, Allah ka sa ni cikin yan kaɗan, me ya haka kuma? Fa qala rajul, sai mutumin ya ce inna Allah yaqulu fi kitabil aziz, Allah yana cewa wa qalilun min ibadiyash shakur, yan kaɗan ne cikin bayina ke gode min, to cikin su nake so a sa ni. An gane ai, wa qalilun min ibadiyash shakur, yan kaɗan ke gode mana cikin bayi, to su nake roƙon a sa ni. Fa baka Umar, Umar ya fashe da kuka. Wa qala, ya ce kullun nasi afqahu minka ya Umar, duk mutane sun fi ka fahimtar musulunci, kana sarkin musulmi amma mutane sun fi ka sanin musulunci. Umar dan Khattabi dan kaɗan, shi yasa kaga fasharibu minhu illa me Illa qalilan minhum. ‘Yan kaɗan ko aljanna kaɗan za su shiga. To wannan kaɗan ɗin ne muke so mu kutsa. Allah ka sa muna cikin wannan kaɗan. A wannan mu ba yanzu mun gane. A muna ɓangaren kaɗan. Ko ba haka ba? Eh, idza nasahata ahadan bi tarkil ma'asiya. Yau da zaka ce wani dai na sabo kaza, ya ce ai mutane da yawa suna yi, ba haka ake cewa ba? Ni kaɗai ka gani? Eh? Ko mutum biyar ka tadda masallaci suna bacci, an ce kar a yi bacci, ka tashe su. In ka tashi na farko zai ce ya baka fara ta kan wancan ba, ka fara. Ko ba haka ba? Kafin ka taso hudun can ya dan ƙara matsewa. Wato ɗabi'a ce ta mutane ba su son a ce su bar laifi. An gane ai. Yanzu wannan bayanin da ne a wannan karatun, wani yana iya zuwa ya gutsuro ya je ya ce na zagi Hausawa. Ɗabi'a ce ta mutane, na zagi Hausawa. Eh, to sai me? Je ka gutsuro duk abin da zaka ce, je ka ce. Ai dai saƙon ya iso gare ka ko? Kuma ka ji abin da aka ce ko? In ka ga dama ka gyara, in baka ga dama ba dai ya rage naka, amma dai an haska maka. Ko ba haka ba? In dai zaka gyara ka gyara. Wannan gutsure gutsure mun saba da shi. Wallahi na sha ganin bidiyo na an gutsuro, ko a sa hoton wani malami, ko a sa hoton wani gwamna, ko a sa hoton wai da shi nake. Ka ji ikon Allah. Wai da wannan mutum nake. Wani zai je gutsuro daidai wajen, kila shi yake da matsala da wannan, sai ya gutsuro daidai wannan maganan, sai ya saka hoton wannan. Kasan yanzu an samu zamanin alika dan aljani a jiki, duk abun haka yake. Kaga wani sabon haɗin husuma. Ko? Akwai waɗanda za a ce na maida masu martani, sai a sa hoto na, sai a sa hoton wasu mutane, a ce wasu nake maida martani. Ka ji ikon Allah. Su duk irin wannan kar ka damu da shi, addini ka ci gaba da yi. Tunda Allah ta'ala ya ce ‘yan kaɗan ne za su tsira, to kaɗan ɗin. To kaji, da kawa mutum nasiha, abin da zai gaya maka mutane da yawa suna yi. To wai cewa mutane da yawa suna yi, walau ba hasta an kalimati aktharun nas. Bari mu ɗauko kalmar mutane da yawa ɗin ko? Ai mutane da yawa suna yi, ba ni kaɗai ba ne. To za ka samu cikin Ƙur'ani Allah yana cewa walakin na aktharan nasi la ya'lamuna.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wani wuri ya ce walakin na aktharan nasi la yu'minun.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Wani wuri ya ce walakin na aktharan nasi la yashkurun.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Mu tsaya nan kawai. Ta yawa.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
To muna zuwa dukkan waɗannan. Da yawan mutane ba su gode wa Allah. Eh? Haka ne ko ba haka ba? Mutum za ka gani a shagon mai shayi zaune, eh? A ba shi rabin biredi, ƙaton biredi, ya ce a raba biyu a ba shi rabi. A fasa mai waina kwai uku, a sa mai shayi rabin madara, yana sha, maimakon ya gode wa Allah sai yi ta zagin mutane, yi ta zagin shugaba, ce kai Najeriya ana shan wahala. Eh? Yawa. Ce kai ana jin jiki. Wannan halina ne, halinka ne, halinmu ne. Allah ya yi gaskiya. Idan Allah ya faɗi magana haka take. Gashi dai ya gutsuri biredi, ya sha madara mai kauri, ya gutsuro wai na kwai ya haɗa, amma ya ce ana shan wahala. To ya kake so a yi? Eh? Ya kake so a yi? Don Allah jama'a, mutum ya samu da safe ikarya da waina kwai, wani ma doya da kwai, da rabin madara, da ti mai kauri, ga ruwan sha a gefe, don Allah me kake nema a maka? Eh? Da me kake so ka karya? Faɗo shi. Saboda Allah. Walakin na aktharar nasi la yashkurun. Wani wuri Allah ce mutane da yawa ba sa imani. In Allah ya faɗa abu ba su yadda. Ka ji abin da Allah ya ce zai bayar idan aka ba da dukiya. Idan mutum ya ba da naira 1, Allah zai ba shi naira 100. Ɗarin ya maida ta 700. In ba Allah ba wa zai iya haka? Eh? Wa zai iya baka irin wannan riba? Sai wa? Amma a zo da ƙyar mu ki badawa, ai ta fama, ai ta wa'azi. Allah ce zan ninka. Ayat tana nan kusa za mu same ta.
Amma kuma a zagaya a dawo ba a samu komi ba. Kamata a ce wannan asusun masallaci yanzu ya cika, ga dai account number na masallaci, kamata a ce ya cika, an tura kuɗi sun dawo, ya cika. Amma ko ba haka ba? Yawa. Eh. Ato. Da ka zo sai ka kuma idan Allah ya so ya cire kuɗi a jikinmu sai ya kawo sanadi. Da Allah ya tsoma mu cikin wani yanayi kwanan nan, mutum ya kai naira 10,000 sa yana roƙo a karɓi 1,000. Haka ne? Yanzu ya ƙara 900 akan charges da ake mishi na da naira 100. Yanzu ya ƙara nawa? 900. Roƙo ma yake yi. Idan da kafin wannan fitina zaka ce wani don Allah ana so duk safiya ka ba addini 900, zai ce na me? Ina Allah ya wajabta mun? Ko ba haka ba? Shi Allah in ya tashi fitar da kuɗin zai fitar da su ta yinda yake so. Kana kallo kuma ma kana roƙo kuma su fita. Allah yana da hikimomi, yana da yadda yake yi. Don haka kar ka zama cikin waɗanda in an musu wa'azi sai ai ba ni kaɗai nake yi ba. A'a, ka daina kallon mutane da yawa, batattu ne. Mutane da yawa menene? Batattu ne. Don haka kaka yi abin ɗin layin su can. To kaji Allah ya gyara zukatanmu. Aktharuhum ɗinnan Allah ya faɗi da yawa cikin Qur'ani, walakinna aktharuhum la yu'minuna, aktharuhum la yaqilun. Allah ya siffanta mutane da ba su da hankali, ka riƙa nema ka shiga cikin su. Da yawa ba su da hankali, ba su hankalta, ba su gane abin da ya kamata. To kar ka shiga ciki. Bal aktharuhum la yu'minun walakinna aktharuhum la yashkurun. Wani wuri aka ce kana aktharuhum mushrikin, da yawa daga cikin mutane shirka suke wa Allah, barna. Wani wuri Allah ce wa aktharuhumul fasiqun, da yawa daga cikin mutane masu ƙetare dokokin Allah ne. Idan Allah ya ce kar a tsallaka, da yawa ya sun tsallaka. Ai ko kaga muna jin jiki, ko ba haka ba? Mu tsallake doka Allah kuma ya bullo mana ta bayan gida, ya kawo mana wani mutum ya zo ya ba mu wahala. Ai ka da san daga dai lokacin da aka kullo wannan cashless policy zuwa yanzu ba wanda zai ce maka bai azabtu ba, sai dai ta wani tafi ta wani. Har masallaci ya gane an shiga wani irin hali murɗaɗɗe, a gama yawo da kwando ba ko sisi dan ba mai cash. Ɗakin Allah ba kuɗin da za a bashi, kuma ba kowa yake lokacin da zai tsaya yayi abin nan ba. Kuma ko ka ɗauko waya to bari in tura ta nan, ko ba haka ba? Sai a ce maka ba network, kikile ta da kikile ta yaki. Masallaci duk shekara muna yin taimakon marayu a masallacinmu. Wannan abun yaƙi, bana abun yaƙi babu. Mutane ba kuɗi a hannunsu, babu. Mutane da yawa suna wuce dokokin Allah, shi yasa Allah ke taɓa mu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Allah ya ce walakinna aktharuhum yajhalun. Da yawa daga cikin mutane sukan jahilci Allah, ba su san Allah ba. Da yawa daga cikin mutane ba su san Allah ba. To kaji wani wuri Allah ya ce da yawa daga cikin mutane ma kafirai ne. Wani wuri ya ce maƙaryata ne. Yaya? Da yawa. Da haka ‘yan kaɗan ɗin nan su ne. Ka zama cikin ‘yan kaɗan wanda Allah ta'ala ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Allah ta'ala ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Yana magana ɗaya daga cikin annabawa ce ‘yan kaɗan suka yi imani da shi. To kaji Allah ta'ala yake cewa illal ladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Sai waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, Allah ya ce amma ‘yan kaɗan ne. Waɗanda suke imani da aikin ƙwarai ce wa qalilun ma hum, ‘yan kaɗan ne. Allah ka sa mu cikin su. Sullatun min al-awwalin, sai ce me? Wa qalilun min al-akhirin. Jama'a da yawa na farko za su tsira, amma mu ‘yan ƙarshe ɗin nan ‘yan kaɗan ne za su kuɓuta. Wannan lokacin shine na ‘yan kaɗan za a cire ‘yan aljanna a cikin da yawa, kaɗan ne ‘yan aljanna. Allah ka sa muna ciki. Malam ya ba da wasu ‘yan taujihat guda biyu, wasu haske. Na ɗaya yake cewa athabatu indal ibtila'i min sifatil mu'minin. Kuma mutum ya yi haƙuri ya jure lokacin da aka samu jarabawa, siffa ce ta mu'minai. Akan wannan cashless policy ina misali da shi tun da kwanan nan, rashin kuɗi a hannun nan, aure da yawa ya mutu. Miji ya buga ya buga bai samu cash ba yadda zai ba da kuɗin cefane. Ana ganewa? Ita kuma ta tasa shi gaba, ƙarshe sai aure ya mutu. Kaga ba a samu haƙuri ba lokacin jarabawa. Ai da yana bayarwa, da mijinki yana baki cefane kafin a shiga jarabawa na cashless policy. Yanzu an shiga, ya ce ba ya da cash, kin ce ƙarya yake, sai aure ya mai, aure ya mutu. Ana ganewa? Ba daidai ba ne. Mutum ya saba yin abu kaza, ya saba yin abu kaza, ya ce ba ya da shi, ka ce ƙarya yake yi.
Ya kamata a samu haƙuri a lokacin da Allah ya kawo jarabawa, dan ita jarabawa in ta zo, in an yi haƙuri za ta wuce. Yanzu ba ana cewa kamar abin ya fara wucewa ba? Shi yasa Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Sai ya ce wallahu alimun bizalimin. Kaga da yawa sai suka juya baya. Wannan taujihi na farko, jimuri lokacin jarabawa. Na biyu, ka sani cewa qad yastafillahu min ibadihi ulama. Allah na iya zaɓe daga cikin bayansa ya mai da wasu malamai. Idan ka ga mutum Allah ya mai da shi malami, ba shi yake so ya zama malam ba, tsarin Allah ne. Ana ganewa? Tsarin Allah ne. Mutane da dama ba malinta suke su, ba malamai suke so su zama ba, amma Allah ya so sai mai da su malamai. To kar kai masa hasada. Haka nan wadu'at, in suka zama masu wa'azi suna kira su, wannan Dr. Zakir da nake magana duk sun taso ne ba malamai ba, 'yan boko ne da likitoci da sauransu. Ana ganewa? Daga baya suka gane mahimmancin yada addini, kuma suka zama 'yan yada addini, kuma Allah ya amfani da su ya daga addininsa. So don haka ba duk yayin da ka ga mutum a wani bagire Allah ya masa baiwa, kar kai masa hasada. Allah ya so ya amfani da bawansa don ya daga addininsa. Jama'a mun gane wannan? Allah yana tada malamai, yana tada masu wa'azi wa ibadan. Allah ya tada wasu bayi mutanen kirki. Ka ga mutum mutumin kirki, dattijan ƙwarai, ita wa addini hidima ba dare ba rana, kar ka mai hasada. Allah ne ya zaɓe shi, kai ma ka roƙi Allah ya zaɓe ka. Allah ne ya zaɓe shi. Wa fuqara, ka ga wasu talakawa, Allah ne ya so yi su talakawa, ba dan ba su da wayo ba, a'a, Allah ya so yi su talakawa. Wa tujjaran, 'yan kasuwa, ka ga mutum ɗan kasuwa ya tara kuɗi, ya zama babban ɗan kasuwa, kar ka mai hasada, Allah ne ya so yi shi haka. Wasu kuma su zama muluk, sarakuna. To duk wannan tsari ne na Allah. Fala takun hasidan li ahadin minhum, kar ka yi wa ɗaya hasada. Ana ganewa? Duk wanda kaga Allah ya ɗora shi a wani bagire, to kar ka yi mai hasada. Jiya na yi misali da wani yaro da ya zama ɗan majalisa ba shiri. Kafin sati ɗaya bai san zai zama ɗan majalisa ba. Sati ɗaya kafin wannan lokacin. Mahaifinsa ne yake takara, mahaifin ya rasu, aka ɗau tiket ɗin aka bashi, ya yi takara kuma ya ce zama ɗan majalisa. Yaro ƙarami, ban tsammani ya kai 30. Yaro ne mai wa'azi, matashi. Ana ganewa? Kaga shi Allah ya kawo mai, me yake cewa, shugabanci tun yana ƙarami. Kuma wannan ba tsarinsa ba ne, tunaninsa iya tunanin. Sai aka samu ɗan uwansa shi kuma sai Allah ya ba shi shugabancin cikin sauƙi. Ba haka Allah ke sha'aninsa ba? Da yake Allah ran da ya halicce su ya kaddara wannan shugaban ƙasa ne, shi kuma wannan Allah bai kaddara mai shugaban ƙasa ba, ba yadda za a yi. Ku koma gidajen sarakuna, wani yana mutuwa da bakin cikin sarauta, ya cancanci sarautar, amma Allah bai kawo ta kan shi ba. Ban san ko kuna fahimtar wannan ba. Ya cancanta ko ta ina yayi sarautar, amma sai Allah ya ɗauke sarautar, yana kallo ana yi, ba shi yake yin ta ba, saboda Allah bai kaddara zai yi ba. Da Allah ta'ala ya halicce shi bai kaddara zai yi sarauta ba. Muna gane wannan jama'a? Akwai waɗanda Allah yake kaddara musu mulki suna cikin cikin uwayensu. To in Allah ya kaddara maka sai ka yi, in bai kaddara ba za ka yi ba. Abinda Allah ya sa bawa zai yi shi zai yi. So wannan yana daga cikin taujihi da malam ya kawo, tunda sun ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahqqu bil mulki. To kada ka ga wani ka riƙa cewa ai wani bai cancanta ya zama kaza ba. A'a, taujihi na uku wanda shine na ƙarshe insha Allah, wato ihzari tatalluwa ila al manasibi, ka kiyayi sa ido akan samun mukamai. Duk wanda ya zama makwaɗaici na ya samu mukami a masallaci, mukami a makaranta, mukami a gwamnati, mukami a kaza, ya ɗora wa kansa fitina. Muna ganewa? In dai ka sa kanka neman girma, ka karanta littafin da ake ce ma Zammul Mali wal Jahi, zargin kuɗi da kuma neman matsayi. In ka karanta wannan zai rage maka neman girma insha Allah. To kaji wa irda ko wa irda'an li nafsika, fa innaha fitna. Kar ka riƙa son sai ka ba ranka abin da take so. Bi ma'ana duk abin da ranka ya kawo yana buƙatar kaza, ka biye ma ranka sai an samu. Wannan zai janyo wa mutum fitina. To kaji wa inibtulita biha, idan ko baka nemi shugabanci ba Allah ya jarabce ka da shi, ko a masallaci ko a wajen masallaci, to fasta in billahi alaiha, ka nemi taimakon Allah akai. An gane ko? Waqtarib min Allah akthar, ka koma kusa ga Allah, Ka nemi waɗanda za su taimaka maka da shawarwari don ka samu nasara. ‘Yan uwa, nan ne inda za mu kwana. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah za mu tashi aya ta 252, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.